Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Dariya ta ce, "Kin manta da rana naki muka ci, shi yasa ni ma na dafa mana yanzu mu ci. Ai ko hakan kuma laifi ne?" Muna ci muna hirar makaranta da ita har muka kusa gamawa wayata da ke gefe ya ƙara. Da sauri na miƙa hannu na ɗauko don kada ya tsinke. Dadinmu ne a kan layi, na ɗauka da sauri ina haɗiye abincin da ke bakina. Ya ce, "Me kike ci haka, Khadija? Ko daɗi kuke ci a makarantar? Mu muna nan gida muna haɗiyar shinkafa da mai." Ya faɗa cikin zolaya. Na ce, "Daddy, Allah ya nuna mana. Allah ya nuna mana mun samu. Kuma Allah ya buɗa mana mu samu, kuma ku ji daɗin da iyaye ke ji ga yaransu wata rana in dai za ku yi farin ciki da hakan." Ya ce, "Ko yanzu ma mun gode muku don muna cin moriyar ku haka. Yaushe yaushe kika turo mana da kuɗin hannunki wai mu ƙara? Na yi faɗa ai da ‘yar uwarki, na ce ke da kike makaranta kin fi mu buƙata a yanzun ai. Bare mu dai shine muka burinmu ɗaya shine mu ga kin tsayar da miji da wuri, ki yi koyi da ‘yar uwarki, ke ma ki yi aure. Ba sai kin yi dogon karatun nan da kike so ba." Dariya ne na ce, "Kai Daddy, aure yanzu kuma? Ni da nake son in zama babban lauya kafin in yi aure. Amma tun da na ga ra'ayinka kenan, ba damuwa. Daddy, da izinin Allah zan cika muku burinku. Daddy," na ƙarasa faɗi cikin sanyin murya. Daddy ya ce da sauri, "Dear, kada ki sa wannan a rai yanzu. Burina na faɗa miki kawai, shi aure ai idan lokaci ne. In dai lokaci ya yi, ko da shiri ko babu shiri za ki yi ne. Ai na fi son in ga ku cikin farin ciki a koda yaushe. Ba na son ɓacin ranku. Kada magana ta ya ɗaga miki zuciyarki akan karatunki." Ya ƙara da faɗin, "Allah dai ya yi muku albarka da ke da ‘yan uwanki. Don ba ku taɓa ɓata mana rai ba da halinku." A hankali na goge hawayen da ya zubo min a idona, na ce amin. Muka yi salama da shi bayan ya gama kwantar min da hankalina. Maryam ido ta tsira min ina ajiye wayar, ta ce da ni, "Ina son ni ma in ga ina haka da iyayena wallahi, sai dai hakan bai samu ba a gare ni. Dan na taso ne ba tare da iyayena ba a wuri ɗaya ba. Mahaifiyarmu sun rabu da babanmu tun muna ƙanana, sai dai idan na je in kai musu ziyara dukkansu, tun da riƙona ya dawo hannun yayata." Na ce, "Allah sarki, lallai dole ki ji sha'awar hakan gaskiya. Don irin hakan babu daɗi. Kin ga iyayena sun fi son su ga na yi aure, koyaushe maganar su kenan a kaina. Sai dai koyaushe auren nawa zai zo ban sani ba, tunda ko sun yi tsayayye ban dan ko saurayi tsayayye ban kai ga tsayarwa ba a yanzun haka." Ta ce, "To ina ga dai ya zo ɗin ne, tun daga wannan yanzun da ya fito ya fara nuna miki son shi." Dariya ne na ce, "Maryam kenan, ba kya ganewa ke." Ban dai faɗa mata komai ba, muka ci gaba da hirarmu sai 10 ta koma ɗakinta, ni ma na gama abin da nake yi na kwanta. Har na kwanta na ji wayata tana vibration a gefena, na sa hannu na ɗauko wayar na ce, "Salamu alaikum. ‘Yar mama, kina lafiya? Yaya ruwa?" Na sauke lafiyayyen murmushi na ce, "Lafiya ƙalau, ya Yusuf." Ya ce, "Kina ƙara fasa min kai fa da yayan nan da kike kirana da shi." Na ce kai ka tsaya a kira ka da sunan. Na ce, "Yaya kuka isa gida kuma?" Na ce, "Ai ka isa ne a kira ka da sunan." Na ce, "Yaya kuka isa gida? Yaya kuka isa gida kuma?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, sai yanzu na kai mutumin ki gida. Yanzu haka ina hanyar gidana ne na kira ki mu gaisa." Ya ce, "Bayan mun rabu ɗazun mun daɗe muna magana ki da mutumina. Na san zai kira ki yau ɗin nan, shi yasa na kira ki in faɗa miki, don na ga ya yarda sosai da shawarata." Na ce, "Anya ko zan iya cika maka alƙawarin da na ɗauka? Domin mutumin nan naku akwai zuciya sosai wallahi, ni kuma ba na iya ɗaukar hakan, don ni ce zan taimake shi ba shi zai taimake ni ba." Dariya ya ce, "A yadda kuke yi ɗin nan shaƙuwa zai zo ya shiga tsakaninku sosai. Za ki ce na faɗa miki wata rana, ba ga shi yanzu ya fara saukowa ba. Idan ba ta haka na fito mishi ba, da wuya ya yarda mu aiwatar da komai yadda muke so. Amma ki daure don Allah, mu bi abin a sannu. Ni dai burina shine ki san yadda kika yi kika ƙara ma wannan buzuwar, kika kada da wannan buzuwar alƙadarinta a gurin jama'a." Abin ne da kamar wuya yayana, sai dai zan yi ƙoƙari in ga na yi yadda kuke so ɗin. Ya ce, "Good girl.
Allah ya taimaka ya bada sa'a. Na ce amin. Shi ne kuma kai min ɗawainiya haka mai yawa? Don Allah nan gaba kada ka ƙara min irin haka. Don hakan zai maida ni cikin wani yanayi daban. Shi na zo yi a wanda ba shi na zo yi a garin nan ba. Dariya ya ce, Khadija, kin san dai sutura shine mutum yanzu. Don haka farawa aka yi, don ina son ki goge sosai. Ki fito a cikin classic ladies. Ta yadda za mu ji daɗin aiwatar da komai a cikin sauƙi. Na ce to na gode, sai dai a rage don Allah. Kada ki ji komai mana, lokacin ki ne kawai. Ki kwantar da hankalinki, ki ci arzikinki a sauƙaƙe. Wannan ba komai ba ne, kada ki damu da hakan. Don har motar shiga ba daɗewa nan ba za ki samu in komai ya tafi daidai. Zan yi magana ya katse ni da cewa na iso gida zan shiga, sai dai idan mun ƙara waya, don yanzu za mu rage haɗuwa sosai kada a zargi wani abu a gare ni. Mun gama wayar ina mamakin su. Kuɗi kamar na sata haka, ni kam ban cika amincewa da irin haka ba. A zo ba a daidaita ba shirinmu ya watse a bar ni cikin wahala daga baya. A hankali ya shigo gidan, babban falon su ya samu su Hidaya da sauran 'yan uwansu zaune suna shan baƙin shayinsu na buzaye. Gaisawa suka yi, bai tsaya ta kansu ba ya shige ciki, baya jin daɗin yadda suke cika mishi gida a kowane lokaci haka. Duk da wani lokaci abin yana taɓa mishi zuciya ganin yanzu babu wani nashi da yake zuwa wurin shi kamar lokacin da suke zaune a Kano da Fati. ‘Yan uwan shi na yawan ziyararsu maza da mata, amma tun da abin ya juye haka sai dai kullum idan ya dawo gidan a ce mai akwai baƙin da suka zo daga ƙauyen Maraɗi. Ɗakin ya nufa ya tura ƙofa a hankali, ɗakin nan yana nan a yadda ya bar shi da safe, ba a gyara shi ba. In zai iya tunawa yau kwana 3 kenan bai samu lokacin da zai tsaya ya gyara ɗakin ba. Dan cikin 'yan kwanakin nan suna zirga-zirgar filin da suke son saya a Kubuwa. Ga kuma wannan shirin da Yusuf yake son yi a kan shi. Rigar shi ta sama ya jefar a saman gadon ya ƙara bin ɗakin da kallo. Ya ja tsaki ya nufi hanyar bathroom ɗin shi, wani zarni ne da ke hancin shi, da sauri ya fito ya nufi hanyar wajen ɗakin. Ɗakin Nafisa ya shiga don yana kyautata zaton tana a ciki tunda bai ganta a falo ba kuma bai ganta a nan ɗakin shi ba. Yana shiga nan ma wani tsami ya tare shi mai kama da ƙarni-ƙarni, ya bi ɗakin da kallo. Ga kaya a ko'ina watsa a ɗakin, tana kwance saman gadon da ke tile da kayan da bai san ko na meye ne ba. Nafisa na ganin shi ta ce, ka dawo ashe. Yanzu nake tunanin ka fa a raina, na ce ko ina ka shiga tunda ka fita da safe ba ku dawo ba. Haushi ne ya kama shi yadda take kwance ta miƙe ƙafa sai kaɗa su take yi tana magana kamar wata basarakiya da ita. Kallon da yake mata ne sa ta tsargu, ya ce, Nafisa, wai ke daɗin me kike ji ne a ƙazantar nan naki ne haka? Don Allah dubi ɗakin da mutum ke rayuwa wai a cikinsa. Kina mace ki ce ba za ki iya gyara muhallinki ba sai wasu sun yi miki. Wai ma ina masu aikin da kika ce kin ɗauka? Ban ga wani abun da suke yi a gidan nan ba fa. Ta ce, Samad, ‘yan uwana ne fa. Ko kuma yanzu kana baƙin ciki da zaman su ne a gidan? Ko su yi aiki ko kada su yi, za su dai zauna a nan tare da ni ko? Na san wannan munafikin ƙila ya gansu ne. Na san wannan munafikin ƙila ya gansu a falo ne ya zuga ka kwanan nan. Sai na yi maganin shi wallahi, ni ban ga dalilin da zai sa ya yi ta shigo min gida ba. Ba gaira babu dalili yana sa mana ido. Ke, na faɗa miki duk abin da za ki yi don ki fita. Ke, na faɗa miki duk abin da za ki yi. Idonki ya fita ga Yusuf. Dan idan kika ce za ki yi ƙoƙarin raba ni da shi, kanki za ki yi wa. Kin dai san halina, an kuma ki tashi ki je ki yi flushing ɗin rubbish ɗin da kika yi min a banɗaki tunda ba ɗakin ki ba ne. Mene kuma? Kewayawa fa kawai ne a ciki na fito. Ya ce, za ki tashi ko sai na ɓata miki rai yanzun nan? Ya faɗi yana ɗan zare mata idon shi. Miƙewa ta da ƙyar ta zo ta wuce shi zuwa ɗakin, ya bi ta da harara. Ya mara mata baya yana sa kai warin bayin ya ja har cikin ɗakin, da sauri ya fita zuwa ɗakin hutun shi tare da rufe ƙofar da key don baya son damuwa. A nan ya cire kayan shi ya wanka ya fito sallah ya gabatar, ya daɗe zaune a wurin yana tunanin halin Nafisa. Ga gida da ta cika mai da ‘yan uwanta, babu halin ya zauna a tsantsareren falon shi ya sha iska a ciki. Tsaki ya ja ya miƙe don ya kwanta, nan ya ga wayan shi da ya jefar a saman gadon da ya shigo ɗakin kafin ya kewaya.
Ɗauko wayar yayi yana duba lokacin, maganar Yusuf ta faɗo mishi a rai da yake ce mashi ka bi yarinyar nan a sannu har mu cimma manufarmu a kan Hajiya. Ba wai na ce ka so ta ba ne dole, a'a, wannan wani dama ne da muka samu za mu yi amfani da shi. Namba ta ya buɗa a waya. Namba ta ya dubo a waya da ya rubuta min "Stubborn girl". Ya danna kira, sai ko kira ya shigo. Tunani ya fara yi, idan na ɗauka me zai ce min? Sai ya ji na ɗauki wayar da salama a bakina. "Queen, Queen 'yar matsala, yaya kika shiga gida, yaya kuma ruwa? I hope bai taɓa ki ba dai." Murmushi ne sai da ya ji shi cikin zuciyar shi na ce, "Au, mijin buzuwa ne a layi? Lallai kana son aikin nan da zan maka kenan." Ya ce, "To yaya na iya tunda Yusuf ya ce ke ce maganin matsalata? Yanzu in dai har za ki min hakan ai ya zama dole in koyi zama da ke da halinki." Na ce, "Ashe shi yasa na samu queen ɗin 'yan matsala." Ya ce, "Idan akwai abin da ya fi queen ɗinsu, kin ci a baki wannan muƙamin." Murmushi na sake yi na ce na ku gode da wannan sunan da aka raɗa min, sai dai ina ganin ba da ni sunan ya dace ba yanzu ai. Da sauri ya ce, "Da wa ya dace?" Na ce, "Kai da buzuwar matarka mana, fara 'yar ɗagwas mai gashi har baya, sai dai kash kuma gashin sai na ga kamar bai samu gyaran da ya dace da shi ba. Balle har ka ji daɗin shaƙar shi da kyau. Ke, kada ka fa ki ga na kira ki ki nemi tozarta min matata. Dan kin san ta fi komai da kike taƙama. Dan wannan banzan dalilin na Yusuf da ya kawo ba shine zai sa ki samu damar faɗa min maganar banza ba. Wannan kuma faɗi kai mijin buzuwa. Dan yanzu haka ma na san tunanin 'yar asali ne ya hana ka sakat sai da ka kira ni ka ji yaya nake. Sai dai kana tsoron buzuwarka. Na san ma yanzu haka wani wuri ka samu ka laɓe kake wannan wayar da ni. Idiot, stupid girl kawai ya faɗa ya ja tsaki ya kashe wayar yana huci. Wai me yarinyar nan take taƙama da shi ne wai? Zuciyar shi ta ce kyau, ilimi, tsafta da faɗin kuma gaskiya. Idon shi ya lumshe yana tunani sai kuma ya saki ya saki guntun murmushi. A yadda yake rigingine a kwance. Taɓa ƙofar da Nafisa ke yi ya sa shi buɗe ido yana jin tare ta soma bugun ƙofar. Bai tashi ya buɗe mata ba sai gyaran kwanciyar shi da ya yi da kyau. Ya fara addu'ar barci haka har barcin ya ɗauke shi yana tunani. Zamana da Maryam yana min daɗi sosai, don ita ma ba ta da wasa da karatunta, gashi mun san mutuncin junanmu kamar mun daɗe da haɗuwa da ita. Ita ta tilasta min fara amfani da kayan da Yusuf ya saya min. Ta ce me ya amfanin ajiye su da nake yi, gara dai a fara gani a jikina zai fi. Ban sake bi ta kansu Yusuf ɗin ba. Na mayar da hankalina ga abin da ya kawo ni garin sosai. Sai dai muna waya da kowannensu har yanzu. Wanda wayata da Samad duk ya kira faɗa dai da zolayar junanmu. Har a yi faɗa a kai ga kashe wayar. Mun yi jarabawar ƙarshen zango na farko inda muna gab da gamawa Yusuf ya kira ni. Nake ce mai sati mai zuwa zan tafi Minna don ba zan leƙa Kaduna ba wannan hutun saboda hutun ba mai yawa ba ne. Dan yake ce min suna tafe gurina kafin in wuce gida don su ma za su shiga Kaduna. Dan Samad ya daɗe bai je gida ba, yana ƙoƙari ya ga ya shawo kan shi su tafi. Na ce ka bani da shi in gwada in gani idan za mu yi sa'a da nawa dabarar. Ya ce ya gode, muka kashe wayar suna zaune tare. Aiki suke yi a wani fili. Yusuf ya yi mamakin jin ya tambaye shi Khadija. Ya ce tana da lafiya. Ka san jarabawa suke yi kwanan nan. Wayar shi ne ya yi ƙara, bai yi saurin dubawa ba sai da ya gama abin da yake ya ɗago wayar. Kallon Yusuf ya da mamaki tare da faɗin, "Yusuf, yarinyar nan ko mutum ce? Ji fa ita ce ke kira na yanzu muna maganar ta." Yusuf ya kalle shi ya ce, "Mutum ce mana kamar kowa. Kai ma kana ranta kamar yadda take a ranka kenan." Ya ɗauka cikin ɗaure fuska kafin in yi magana ya fara faɗin, "Lafiya kira na ina aiki?" Na ce, "Lafiyar ce ta kawo haka ai." Ya sake kiran sunana a zuciya da ƙarfi ya ce, "Matsala." Na amsa mai da cewa meye ne hakan? Meye ne haka za ka fasa min kunne da kira haka kamar makaho? Kai na tsani wannan yarinyar, ya faɗa a hasale. Na amsa mai da ni ma haka wallahi cikin yanayin na bashi amsa. Na ce dama abin da ya sa na kira ka don in faɗa ma ya kamata ka je gida ka duba tsofaffinka. Don gudunsu da kake yi ba shi ne mafita ba gare ka. Ya ce, "What?" Da ƙarfi don bai yi tsammanin jin wannan maganar haka ba a bakina.
Duk wani ɗa mai neman albarkar iyayen shi yana tare da su a kullum, suna saka mai albarka da fatan gamawa da duniya lafiya don samun haske a gare su. Kai kana ganin kuɗi da girman kai da suke ruɗinka za su iya sama ma farin ciki? Za su iya sama ma farin ciki haka ne a gare su? Sun yi ciwo, sun yi rashi, amma ba ka yi tunanin zuwa ka duba su ba har yau. Who dare you da za ki faɗa min abin da zan yi a kan iyayena? Na ce ni ba kowa ba ce sai mai neman albarkar iyayena. Don haka kai ma na tunatar da kai akan hakan. Kuma kada ka manta da su Affan don sun fi kowa buƙatar ka a wannan lokacin. Dan na san za ka iya zuwar musu hannu sake, kai ba abin kunya ba ne a wurinka. Don haka oga, a je a duba su, kada a shagala da yawa. Wata rana su ne masu duba mu. You are stupid. Ke ce za ki tunatar da ni ko me kike nufi? Wai ke wace ce wai? Wa ya baki wannan right ɗin da za ki min wannan magana haka? Na ce ni kamar kowa ne. Na gani kamar kowa na tsoron faɗa maka gaskiya don suna ganin kana da kuɗi. Ni ko kuɗinka ba damuna suka yi ba wallahi. Gaskiya komai ɗacinta dole ne in faɗa wa mutum shi. Amma gani ne buzuwarka kamar kanta kawai ta sani sai 'yan uwanta ai. Don haka ni ma ɗan uwana na sani a yanzun. Kit ta kashe wayar ina dariyar ƙeta, shi ma Yusuf da ke zaune yana jin yadda muka yi da shi. Sai murmushi yake yi yana wuce ya wayar da kallo. You see, abin da nake faɗa maka kenan, gashi yarinyar nan har ta hango, tun da ka ji ta faɗa hakan akwai abin da ta ji ya faru a gida maybe. Me yarinyar nan ta ɗauki kanta ne wai? Zan yi fa maganinta a garin nan. Da sauri Yusuf ɗin ya ce kun fi kusa, ai ni ɗan kallo ne a tsakaninku, sai dai ya kamata ka bincika. Idan ba wani ta ji bai da lafiya a gidan ba. Tsaki ya ja yana rufe fayil ɗin da suke aiki a kai. Alamun ranshi ya ɓaci sosai, ya dafe kai da hannun shi. Ya tafe kanshi da hannu ɗaya, tunani ya shiga yi. Yaya aka yi ya sake Redi da bai taɓa shiga tsakanin shi da kowa ba, har ya shiga tsakanin mu haka? Wai abin da nake mai zaka ce ko mai ɗin cousin ne? Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.